علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar Asabar, 1 ga watan Jumada Thaniya, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1436, kuma ranar ta yi daidai da 21 ga watan uku na shekara 2015 ta miladiya. Za mu tashi wani sabon darasi a cikin karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratun Nisa. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 131. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، وكان الله غنيا حميدا. ولله ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا. إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين، وكان الله على ذلك قديرا.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa na Allah ne shi kaɗai. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum. Kuma wallahi haƙiƙa mun yi wasici, mun yi wasiya ga waɗanda aka ba su littafi gabaninku, wa iyyakum, da kuma gare ku, anittaqullah, da cewar ku ji tsoron Allah. Wa in takfuru, da kuma cewar idan kun kafirta daga tsoron Allah da abin da aka yi muku wasici da shi, fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. To lallai abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa na Allah ne shi shi kadai. Wa kana Allahu ghaniyan hamida. Kuma Allah bai gushe ba, ya kasance ghaniyan, mawadaci ga barin wato halitta, buƙatuwa ga halitta ko ga ibadarsu, hamida, abin yabo, wato shi abin yabo ne a zatinsa da ayyukansa jalla wa'ala, ko da ba a gode masa, ko da kuwa ba wanda ya gode masa. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Kuma abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa na Allah ne shi shi kadai. Wa kafa billahi wakila. Allah ya isa ya zama wato wakili, wato masani mai gudanarwa da al'amuran halitta baki ɗaya. In ya sha yuzhibukum ayyuhan nas, idan Allah ya so sai ya tafi da ku ya ku mutane, wa ya'ti bi akharin, ya zo da waɗansu mutanen daban. Wa kana Allahu ala dhalika qadira, kuma Allah ya kasance mai iko ne akan wannan. Allah Maɗaukakin sarki a inda muka a ayar da muka karanta wancan makon, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati. Idan su ma'aurata yayin da suka yi ƙoƙarin yin sulhu, sulhun bai yiwu ba, sai suka rabu, aka raba aure, to yughni Allahu kullam min sa'ati, Allah zai wadata kowannensu daga cikin yalwarsa. Wato Allah zai wadata shi mijin daga cikin yalwarsa, ya wadata matar daga cikin yalwarsa. To sai Allah ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa na Allah ne shi kadai. Wato domin wannan ya zamanto kamar dalili ne akan cewar Allah Maɗaukakin sarki zai wadata kowa daga cikin falalarsa. Wato wanda idan Allah ya alƙawarin zai wadata kowa daga cikin falalarsa, kada ku yi shakka akan haka, domin abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa na Allah ne. Wataƙila yayin da aka rabu kowa zai ce ina ni ina samun kamar wani, Matar ta ce ina ni ina samun miji kamar wani, shi ma mijin ya ce ina ni ina samun mace kamar wani, kamar wance. To in suka tuna cewa abin da ke cikin sama da ƙasa duk na Allah ne, saboda haka Allah yana da ikon ya ba su fiye da wannan. Don haka idan wannan shine abin da shari'a ta kai su ga yi, shine na rabuwa, to su rabu suna masu kyautata zato ga Allah. Domin Allah Maɗaukakin sarki kamar yadda ya ce wasi'an wa kana Allahu wasi'an hakima, Allah mai yalwa ne kuma mai hikima ne. Yalwar Allah ta fice wato tunanin mutum. Yalwar Allah ta fice tunanin mutum. Tunda dai abin da ke cikin sama gabaki ɗaya, sammai ɗin gabaki ɗaya, da abin da ke cikin ƙasa, da wanda ake gani da wanda ba a gani, da wanda aka sani da wanda ba a sani ba, na Allah ne shi shi kaɗai. Domin ma'anar wannan jumlar kenan akwai ƙasar a ciki ta hanyar taqdimil, ta hanyar ƙaddamar da labari a jinkirta mubtada. Wannan yana daga cikin uslubil qasr. Kamar inda Allah Maɗaukakin sarki da Allah ya ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa na Allah ne shi shi kaɗai. Ai lillahi la li ghairihi, na Allah ne ba na waninsa ba. To tunda ku haka ne, kaga kada mutum a wato yayi shakka ko zuciyarsa ta ɗarsu kan cewa yayin da yayi abin da Allah ya ce masa yayi, to Allah Maɗaukakin sarki zai cika masa alƙawarinsa, don wato baya wato wadatar Allah tana da yawa, kuma Allah mai yalwar falala ne, ya yalwaci halittar sammai da ƙasa. Don haka mutum ya zamanto mai kyautata zato ga Allah jalla wa'ala, kada ya rinka ganin ai duniyar ta ƙare yayin da abin da baya so ya same shi, domin Allah Maɗaukakin sarki idan dai ka riƙe shi, to Allah ko zai wadatar da kai daga cikin wadatarsa. To sannan Allah ya biyar da wannan jumlar da kuma yin wasiya. Abin da ake ce ma wasiya shine umarni da ya ƙunshi alkhairi mai yawa, kuma ya ƙunshi wato keɓance, ya ƙunshi ƙarfafa shi ga wanda ake yin wato wasiyar da shi. Ya fi ƙarfin mujarradin umarni. Umarni wato dukkan wasiya umarni ce, amma ba dukkan umarni ne yake wasiya ba. Kowace wasiya akwai umarni a cikinta, amma ba kowane umarni ne yake zamantowa wasiya ba. Wasiya ita ce umarni da al'amari wanda yake alkhairinsa mai yawa ne, kuma aka keɓance wanda ake yi masa wasicin da shi domin ya ga muhimmancinsa ya tsaya a kansa. Shi yasa kun ga yayin da sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran yayi musu wa'azi, sai a hadisin Irbad ibn Sariya sai suka ce ya Rasulullah, ka annaha mau'izatu muwaddi'in fa ausina, kamar wannan wa'azi da kai mana wa'azin bankwana ne, don haka kai mana wasiya, wato ka gaya mana kalma wadda ke mai tarin ma'ana da yawa da alkhairi da yawa wanda za mu riƙe mu rabu da kai a kansa, ya zamanto ka kula da mu kamar ka ce bayana ga abin da za ku yi, mu riƙe shi ƙamƙam. Shine to wannan shine ma'anar wasiya. To Allah ya ce yayi wasiya, ya ƙarfafa wannan yin wasici da yayi da wato lam wadda take ta rantsuwa da qad wadda take ta ƙarfafa magana a cikin Larabci. Lallai wallahi haƙiƙa mun yi wasiya ga waɗanda aka ba su littafi gabaninku da kuma gare ku kan ku ji tsoron Allah. Wato wannan wasiya ne ga tsoron Allah da kuma cewa dukkan shari'o'i na Allah sun ƙunshi wasici da tsoron Allah. Wasiya da tsoron Allah a wannan mukamin yana da muhimmanci, domin idan kuka kula a ayoyin da suka gabata, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in tuhsinu wa tattaqu wa in tuslihu wa tattaqu, aka maimaita al'amarin taqwa a cikin sha'anin wato sulhu tsakanin miji da mata da kuma ƙoƙarin gyara yadda rayuwar aure za ta kasance. Allah ya nanata umarni da yin taqwa har sau biyu. To sai kuma nan ya zo ya ce jalla wa'ala, Allah ya yi ma waɗanda suka gabace ku wasici da yin taqwa da kuma kuma. To a cikin wannan akwai nuna muhimmancin al'amarin taqwa, domin ita ce kalmar da take matattarar dukkan alkhairi. An ce in banda kalmar ismul jala ba wani umarni da ya zo a cikin Alkur'ani da ya kai yawa da umarni da aka yi da taqwa. Ittaqullah, ittaqullah. Babu umarnin da ya kai yawan ittaqullah a cikin Alkur'ani. Babu kalmar da ta kai shi yawa bayan sunan Allah jalla wa'ala. Kalmar taqwa sawa'un da ittaqullah Ko at-taqwa ko al-muttaqun, in ka tattara su babu kalmar da ta kai ta yawa a cikin Alkur'ani bayan sunan Allah jalla wa'ala. To saboda haka wannan ya nuna muhimmancin taqwa. Kuma shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk hudubar da zai yi, idan zai yi huduba sai ya yi umarni, sai ya yi wasici da tsoron Allah jalla wa'ala, da tsoron Allah jalla wa'ala, domin shine ma'anar taqwa. Tsoron Allah ma'ana wato barin mummuna da aikata kyakkyawa, barin abin da barin haram da aikata umarni na Allah jalla wa'ala. Sannan abu na biyu a cikin wannan jumlar ta walqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, nuna cewar addinin shari'o'in Allah gabaki ɗaya sun ƙunshi umarni da taqwa, kamar yadda muka faɗa. Kun ga shi yasa ne ma hatta a cikin Larabawan jahiliya suke amfani da wannan kalmar domin nuna masu bin addini, sawa'un suna bin addinin Yahudu da Nasara ne ko masu bin addinin Annabi Ibrahim, wanda suke ƙaurace ma gumaka, ba sa shashanci, ba sa shan giya, sukan yi musu sifa da sifar taqwa, sukan yi musu sifa da sifar taqwa. Shi yasa ne ma kamar yadda waɗansu malaman tafsiri suka ce da Allah a farkon suratul Baqara da Allah ya ambaci Alqur'ani ya ce hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu taqwa. Domin a cikin jahiliya ko a jahiliya tun kafin ma zuwan musulunci, wato sifar taqwa sifa ce wadda take a bar kyau da kowa yake wato darajta mai ita. To wanda ku yake shine kamar Allah ya ce kenan wanda yake son samun shiriya, in yana shiriya da zai zamanto cikin masu taqwa, to sai ya riƙe wannan littafi na Alqur'ani. Sannan abu na uku a cikin wannan walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, akwai zaburarwa da yi ma muminai allura, wato kada waɗanda aka ba su littafi gabaninku su kere ku, su wuce ku wajen takawa, domin su ma an umarce su da takawa, kamar yadda kuma aka umarce ku da takawa, magabatan kuma su ma an umarce su da takawa. Kuma al'amarin rayuwar, wannan rayuwar a rige-rige ne. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa janna, ku yi rige-rige ya zuwa ga gafara daga Ubangijinku da aljanna. Rige-rigen shiga aljanna ake, rige-rigen samun gafara Allah ake. To kar waɗansu su riga ku, su ne al'ummomin da suka gabace ku, don su ma an ba su umarni da takawa. Kuma tunda kun san za ku je ku samu Allah ya muku hisabi da ku da su, to ku yi bakin ƙoƙarinku ya zamanto kun fi su, kun riga su wajen samun sifofin takawa. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya daga cikin jumlar abin da ya wasicci da shi shine wa in takfuru, in kun kafirta. Al-kufr a nan wajen shine wato a barin a kafirci na zahiri na barin takawa, domin takawa hawa hawa ce. Hawa na farko shine barin shirka. Barin shirka takawa ne da yin imani, shine ma asalin takawa, shine asalin takawa. Barin shirka da yin barin shirka da yin imani. Saboda haka Allah ya ce idan kuka ƙi yin wannan takawa, kuka kafirce, kuka butulce ma Allah, to fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. To abin da ke cikin sammai da ƙasa duk na Allah ne shi kadai. Kuma Allah bai gushe ba, gani mawadaci, wato ba shi da buƙata ga kowa, ba shi da buƙata ga komai, hatta takawar taku da ya umarce ku ya muku wasici da ita ba buƙatar ta yake ba, domin amfanin ku ne. Domin Allah Maɗaukakin sarki idan da baya amfana da takawar masu takawa, kamar yadda baya cutuwa da fajircin masu fajirci, kamar yadda ya zo a hadisin Abi Dharr, hadithul qudsi, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Ya bayina, da na farkonku da na ƙarshenku, da mutanenku da aljanunku sun zamanto a mafi tsoron Allah zuciyar ɗaya daga cikinku, wannan ba zai ƙara mulki na da komai ba. Kuma ya ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa min dhalika min mulki shay'a. Yace da na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku za su zamanto a bisa a mafi fajircin zuciyar ɗaya daga cikinku, wannan ba zai tawaye komai daga cikin mulki na ba. Domin fajirci shine kishiyar taqwa, fajiri shine kishiyar almuttaqi. To Allah baya amfanuwa da taqwa, baya cutuwa da rashinta. To shine Allah ya ƙarfafa wannan da cewa dalilin kuwa, dalilin haka saboda abin da ke cikin sama da ƙasa duk nasa ne.
Wanda yake da duk abin da ke cikin sama da ƙasa, don fajircin wani ɗan ƙaramin alhaki wanda bai taka kara ya karya ba, me zai ma mulkin Allah? Duk fankama fa da mutum zai yi da duk barnar da zai yi fa, sai ka ga fa gabaki ɗaya sai kana tafiya a jirgin sama tukuna, ka zo ka wuce babban gari kamar Paris, ka gan shi gashi nan iya daga farko har ƙarshen sa kana ganin sa. Duk shegantakar da ake cewa Paris Paris, sai ka ce wata duniya ce, gashi ɗan tsibiri ne ɗan ƙanƙani. Kuma ka ga irin tafiyar da za ka yi, ka yi ɗaruruwan, ka yi tafiya wato ninkin ba ninkin na girman wannan garin, ba ka ganin komai sai ruwa, ko ba ka ganin komai sai yashi. Kuma a wajen akwai halittar Allah, akwai mulkin Allah, akwai wadatar Allah duk a wajen. Saboda haka mutum ɗin sai ka ga mutum sai ya raina kansa. To saboda haka me za ka yi ma Allah da har zai cuce shi? Saboda me ka samu, me ka gina a duniyar? To shi yasa Allah ta'ala ya ce shi mawadaci ne, hamidan kuma abin yabo ne. Ma'ana Allah abin yabo ne da zatinsa, ko an yabe shi ko ba a yabe shi ba, ko mun yabi Allah ko ba mu yabe shi ba, Allah shi abin yabo ne, kuma ya wadata da wannan yaban nasa, ko da masu yabo ba su yabe shi ba, saboda yana da sifar da ta cancanta a yabe ta, saboda sifofin kamala. Wannan shine sanin Allah wanda zai sa mutum wato ya rusuna ga Allah jalla wa'ala, ya girmama Allah, ya ji kunyar Allah, ya ga girman Allah, ya ga girman umarninsa. To kun ga wannan kalmar walillahi ma fi samawati wa ma fil ard ta zo an maimaita ta, wannan shine maimaita ta na uku da aka yi, na biyu kai a wannan aya. In muka hada da wadda ta zo bayan wattakhadallahu Ibrahima khalila, na uku kenan. Kaga kalma ce guda ɗaya a matsayin dalili, koyace an maimaita ta, wato dalili ne guda ɗaya ga abubuwa daban-daban. Idan mun karanta na ayar da ta zo na ƙarshe, zan gaya mana yadda fuskokin wannan dalilin take. Sannan Allah ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa kafa billahi wakila. Abin da ke cikin sama sammai da abin da ke cikin ƙasa na Allah ne shi shi kadai, kuma Allah ya isa ya zamanto wakil. Wato alwakil shine wanda ya tara sifar al'ilm, sani da abin da yake wakili a kansa, da kuma kyautata tsayuwa da al'amarin da jujjuya al'amarinsa, ai husnul tadbir. To Allah Maɗaukakin sarki wato ya isa ya zamanto wakili, wato mai kulawa ga komai. Wannan lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa kafa billahi wakila ta zo ne akan cewa idan kun ƙaryata, idan kuka ƙaryata, idan kuka kafirta da Allah kuma kuka kafirta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah wakili ne akan ku kuma Allah wakili ne akan sa. Kuma duk abin da ke cikin sama da ƙasa na Allah ne, saboda haka shine wakili akan su. Dan haka kun ga wannan kalmar dalili ne, wannan jumlar lillahi ma fi samawati wa ma fil ard aka ambace ta sau huɗu a cikin waɗannan jumloli ɗin. A na farko an ambace ta domin a nuna wato tsoratar da mutane daga shirka, domin duk wani abu wanda yake ba Allah ba a cikin sama da ƙasa to na Allah ne, don haka bai cancanta a tara shi da bauta ga Allah ba. Haka kuma aka nuna cewar da yayin da Allah ya ce wattakhadallahu Ibrahima khalila, Allah ya riƙe Annabi Ibrahim badaɗinsa, ba don Allah yana da buƙata ba ne, domin abin da ke cikin sama da ƙasa din nasa ne, saboda haka ba shi, hatta Ibrahim nasa ne, saboda haka ba shi da bukatarsa. Shine dalilin kawo lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, wato dalili ne akan cewar Allah baya da buƙata ga alkhulla, ga wannan soyayyar keɓantacciya da ya yi ma Annabi Ibrahim, ba don buƙata ba ne ya yi masa, don nufi ne kawai nasa. Sannan wuri na biyu wanda ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum. Wannan walillahi ma fi samawati wa ma fil ard ta zo bayan wa kana Allahu wasi'an hakima, cewa idan ma'aurata suka rabu to Allah zai wadata su. Dalili abin da ke cikin sama da ƙasa din na Allah ne. Na uku kuma ya ce idan kun kafirta daga umarnin da muka yi muku na wasici da taqwa, to abin da ke cikin sama da ƙasa din na Allah ne, saboda haka ba za ku cuce shi ba. Sannan na huɗu, idan kun kafirta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun bakanta masa, to Allah Maɗaukakin sarki wakilinsa ne, shine masani da halinsa, shine mai jujjuya al'amarinsa.
Sannan kuma domin abin da ke cikin sama da ƙasa din nasa ne, wanda yake hadda ku da kuma shi baki ɗaya. Sannan Allah ta'ala ya ce in ya sha yuzhibukum, wannan tana da alaƙa da wakafa billahi wakila. Allah ya isa ya zamanto wakil, don kuwa in ya sha, idan Allah ya so, yuzhibukum ayyuhan nas, sai ya tafi da ku ya ku mutane, wa ya'ti bi akharin, ya zo da waɗansu mutanen daban. Wa kana Allahu ala dhalika qadira, Allah mai iko ne akan wannan. Wato Allah madaukakin sarki yana da iko lokaci ɗaya mu tashi mu ga Allah duk ya halaka, duk ya tafi da duniyar baki ɗaya, ya kawo waɗansu sababbin halitta wanda za su bauta masa da taqwa ɗin. Wannan ba abu ne wanda yake mai gagara Allah ba, shi yasa ya ce wa kana Allahu ala dhalika qadira, Allah mai iko ne akan wannan. Ko mun ga yadda Allah ta'ala yayi da wato kafiran Qurayshawa, yadda Allah ya karar da su, ya kawo ƴaƴansu da ƴan uwansu wanda suka zo suka bi Allah, suka bi manzansa sallallahu alaihi wasallam. Duk gaggagaggan makiyan addinin musulunci, makiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a Quraysh, manya-manyan nasu gabaki ɗayansu an kashe su wajen yaƙin Badar, aka jefa su cikin rijiyar Badar. Da duk kafircin da suka yi sun tafi da shi, ya riga ya ƙare, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo waɗansu. To haka nan sunnar Allah take. Shi yasa Imamul Qurtubi ya ce duk wani wanda Allah ya bashi mulki, ko ya bashi shugabanci, ko ya bashi ilimi, ko ya bashi wadata, ko ya bashi wata ni'ima, ya cancanci ya ji tsoron Allah akan wannan. Domin kiftawa da bismillah Allah zai iya tafiyar da wannan ya mai da shi ga wani. Saboda haka idan Allah ya baka wata dama, wata ni'ima, ka yi amfani da ita yadda Allah yake so. Domin in ba haka ba Allah zai ƙwace ta ya danka ta ga wani wanda shi zai yi yadda Allah Maɗaukakin sarki yake so da ni'imar. Sannan maimakon kai kuma ka zo ka ga wannan, ka tuba ka rinka istighfari, sai hasada ta ɗebe ka, sai ka soma gaba da shi, kai gaba da shi, kuma dole Allah ya ɗora shi a kanka, tunda shi ya yi abin da Allah yake so, ya fi ka, ya fi ka ƙarfi, ya fi ka izza, kai ka samu damar ba kai ba. Muna gani wannan da shugabannin siyasa, kaga mutum ya samu wannan shekara 4 da zai yi wani abu wanda zai fita wajen Allah, wanda Allah zai yabe shi, bayan Allah ma su yabe shi, bai yi ba, ya yi sharholiyarsa. Lokaci ɗaya al'amarin Allah ya zo ya ƙwace ya kawo wani a maimakonsa. Kaga an manta da shi, an manta da shi. Da shi ne in ya zo waje sai da jiniya ana girmama shi, yanzu an manta da shi sai a taka rigarsa a wuce, yana gani. To a nan duniya ma kenan Allah ya yi wannan, to ballantana kuma a lahira. Shi yasa wato in mutum ya wannan ayar tana nuna mana kan wato mu kiyaye Allah jalla wa'ala, musamman Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ni'ima. Ko mutum shi malami ne, Allah ya bashi ilimi, bai tsaya ya ba da haƙƙin ilimi yadda ya kamata ba, babu Allah a cikin lamarinsa, baya karantar da ilimin karantarwa ta gaskiya, sai bin san rai, ya mai da ilimin wato doki da zai samu da zai tara abin duniya da shi. Ana nan ana nan sai ga Allah ya fitar da wani malamin wanda shi zai zo ya faɗi gaskiyar a aiki da kuma Allah ya tara zukatan mutane zuwa gare shi. Yana gani ya ga ya tashi, ba ma wato ba a sa shi ma a sahun malaman, an watsar da shi, ba a sa shi a sahun malaman. Saboda an yi malaman ma an kira shi sai ya ce aha, ba dai ana maganan malaman kirki ne fa. Yana ji kuma za a yi wannan haka. Shine in ya sha yuzhibukum wa ya'ti bi akharin wa kana Allahu ala dhalika qadira. Allah yana da iko kan wannan. Baka isa ka kiyaye falalar Allah ba, baka isa ba. To kuma sharrin wannan shine yayin da a mutum ya kangare, Allah ya canza shi ya kawo wani maimakonsa, maimakon ya rusuna ya tuba ga Allah ya koma ga Allah, sai ka ga kuma a lokacin ya zamanto maridi, ya zamanto shaidani maridi. Kaga yana yaƙi da gaskiya, yana malami amma yana yaƙi da gaskiya, saboda gaskiyar ba da wajensa ta fito ba, shi bai faɗa ba, Allah ya tayar da wanda zai faɗa, sai ya wayi gari shine yake yaƙi da wannan gaskiyar dan ba shine ya faɗa ba. To kaga wannan ya zamanto kamar wanda Allah ta'ala yake faɗa na watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytan. Ka ba su labarin wanda muka ba shi ayoyinmu sai ya fita daga cikinsu, ya zara kansa daga cikinsu, ya rabu da su, fa atba'ahu shaytan, sai shaytan ya bi shi.
To yayin da ya zamanto haka, sai ya zamanto wato shaidan kansa a bayansa yake. Ya shaidan kansa Iblis a bayansa yake. Allah ya kiyashe mu. Na'am. Wa kana Allahu ala dhalika qadira. Allah madaukakin sarki mai iko ne akan wannan. Babu abin da yake gagara ga nufin Allah. Babu abin da yake gagara ga nufin Allah. Duk abin da Allah ya nufa sai ya tabbata. Na'am.
من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا.
Man kana yuridu thawabad dunya, wanda yake nufin sakamakon duniya da aikinsa, fa inda Allahi thawabud dunya wal akhirah, to sakamakon duniya da na lahira a wajen Allah kadai yake. Wa kana Allahu sami'an basira, kuma Allah ya kasance mai ji ne ga maganganun bayinsa, basira mai gani ne gare su da ayyukansu. Wato wanda yake aikinsa da yake yi ladan duniya yake nema, wato aikin lahira da yake yi kamar jihadi ladan duniya shi yake nema, to kada to ya daina, domin inda Allahi thawabud duniya wal akhirah, ladan duniya da lahira duk a wajen Allah yake. Saboda haka yayi dan Allah yadda zai samu ladan duniya da lahira shine yafi masa, domin ladan duniya da na lahira duk a wajen Allah yake. Waɗansu malamai suka ce wannan ayar tana nuna kan cewar wato tamkar faɗin Allah ta'ala ne a cikin suratul baqara, wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Daga cikin mutane akwai wanda zai ce Allah ka ba mu, Allah ka ba mu a duniya, ka ba mu duniya, a lahira ko ba shi da rabo na komai. Daga cikinsu kuma akwai wanda zai ce Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsirar da mu daga azabar jahannama, daga azabar wuta. To Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana abin da ya kamata mu faɗa kenan. Mu ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, wato mu nemi kyakkyawa a nan duniya da kyakkyawa a lahira. Abin da yake a wajen Allah ba za a tsine masa ba, sakamakon duniyar a wajen Allah yake, saboda haka falala ce ta Allah, kamar yadda sakamakon lahira a wajen Allah yake. Don haka ka nemi falalar duniya da lahira a wajen Allah. Kada ka ce duniyar kawai za ka nema, ba ruwanka da lahira. Kuma kada ka ce lahirar za ka nema, ba ruwanka da duniya. Ko kuma ka ce za ka nemi duniyar ko da wato lahirar taka za ta rasu. Shine ka nemi duniyar ta hanyar haram, ba ta hanyar halal ba. Idan kai haka sai ya zamanto wato baka tarbiyyantu da tarbiyyar da Allah yake ba mu ba, cewa sakamakon duniya da lahira duk a wajen Allah yake. Don haka idan mutum yana son kyakkyawan sakamako a duniya da lahira, to ya riƙe Allah. Domin ba lahira ce kawai ake samunta a wajen Allah ba, hatta duniyar ma sai a wajen Allah za a samu. Hatta duniyar ma sai a wajen Allah za a samu. Kun ga a cikin wannan akwai ishara ga ayar da za ta zo nan gaba, inda Allah Maɗaukakin sarki yake yi ma munafukai, yake yi ma munafukai yake tozarta su, sannan kuma Allah yake dawo da su hanya. Allah ya ce a yabtaghuna indahumul izza, shin su munafukai suna neman izza ne a wajen kafirai? Izza ai a nan duniya ce. Saboda haka su suna ganin duniyar za su same ta wajen wani Allah ne, waɗanda su ne suke da duniyar. To ba za su samu duniyar ba, ballantana lahira sai a wajen Allah. Domin Allah a wajensa sakamakon duniya da lahira take. Amma kan ga mutane musulmi, mu da ya kamata mu zamanto mu ne muka tarbiyyantu da tarbiyyar da wannan ayar take karantar da mu. Amma mu ne za ka ga kullum yau mi wannan dabarar, yau mi wannan dabarar, duk muna ganin dabarar mu ce za ta ba mu izza a duniya, dabarar mu ce za ta ba mu, ba Allah ba.
Saboda haka ko abin ya kai mu warware alkawarinmu da Allah sai mu yi akan neman duniya, bayan kuma duniyar da lahirar duk sakamakon su a wajen Allah yake, ba a wajen wani ba. Kaga cewa fa indallahi thawabud dunya wal akhirah, sakamakon duniya da lahira a wajen Allah yake shi kadai. Ko yaushe kuka ga a cikin Alkur'ani an kaddamar da khabar akan al-mubtada, to ne yana nuna al-hasr, kamar yadda muka ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Fa inda Allahi thawabud dunya wal akhirah la inda ghairihi, sakamakon duniya da lahira a wajen Allah yake ba a wajen waninsa ba. Don haka duk mai son sakamakon duniyar da na lahirar ya neme shi wajen Allah. Wa kana Allahu sami'an basira. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da sifantuwarsa da wa'annan sifofi, su ne as-sam' wal basar. Allah ya tabbatar mana kansa sifatu sam'i da sifatul basar, ya ce mai ji ne mai gani. Kamar yadda Allah ya tabbatar ma da mutum sifatu sam'i wal basar, ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Sai muka sanya shi sami'an basira domin ya nuna kan cewa dan an yi dan mutum yayi dan a wato sifar Allah ta as-sam'u an sifanta mutum da ita, ya ba wai yana nuna kan cewar jin Allah irin jin mutum ba ne. Sifar Allah ta as-sam'u ita ce ta dace da kamalarsa da kyawun sifofinsa da kuma kaɗaituwarsa ga barin kama da wani daga cikin halittarsa. Ita kuma sifar ga mutum ita ce ta dace da wato ƙarancin, ita ce ta dace da rauninsa da ajizancinsa. Saboda mutum ajizi ne. Yanzu raɗa in mutane suke yi sai ka tsargu don baka ji. Raɗa ɗin nan in mutane suna yi sai ka tsargu don baka ji. Saboda haka kaga jin naka iyakantacce ne. Ko kuma ana magana a wajen masallacin nan, in ba a sa sai an sa loudspeaker. Yanzu gashi nan mutane da suke bin mutane da suke sallah ranar Juma'a, inda babu loudspeaker, daga an ɗauke wuta an ɗauke loudspeaker, sai ga kowa ya mai da kansa ladan. Allahu akbar ana faɗa don su ji. Saboda jin namu iyakantacce ne. Gashi Allah ya sifanta mu da sifar ji, faja'alnahu sami'an basira. Haka zalika ganin mu iyakantacce ne. To amma da Allah ya sifantu da wannan, ya sifantu da shi a sifar da take ita ce take ta dace da kamalar zatinsa jalla wa'ala. Saboda haka tabbatar da sifar sam'u wal basar ba yana nuna an kamanta Allah da halitta basa ba ne. Dan ka ce Allah as-sami'u ne kuma Allah ya sifanta mutum da cewa sami'u ne, ba ya nuna kan cewar an kamanta Allah da halittarsa ba ne. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما. فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah jalla wa ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kunu qawwamina bil qist, ku zamanto masu tsananin tsayuwa da adalci, shuhada lillah, masu shaida da gaskiya saboda Allah, walau ala anfusikum awil walidain, ko da wannan tsayuwar da adalci da za ku yi ko wannan shaidar da gaskiya da za ku yi ta kasance ala anfusikum akan ku ne, awil walidain ko akan iyayenku ne, wal aqrabin da kuma makusanta na jini. In yakun ghaniyan aw faqira, idan wanda kuke ma hukuncin ko wanda kuke ma shaida ya kasance mawadaci ne ko faƙiri ne wanda ba shi da wadata, fallahu aula bihima, Allah shine mafi cancanta da shi. Fala tattabi'ul hawa, kada ku bi son rai, an ta'adilu, domin ku yi adalci. Wa in talwu, idan kuka karkata wato kuka take haƙƙi, Aw tu'ridu, ko kuka bijire ga barin bayar da haƙƙi, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. To Allah ya kasance mai cikakken sani ne da abin da kuke aikatawa. A ayoyin da suka gabata na wannan sura, tun daga farko an yi maganar yin adalci ga mata, yin adalci ga marayu, yin adalci ga ƙanana, wato ga marayu wajen gadansu da wajen dukiyar da suka bari, da kuma yin adalci ga mata wajen ba su sadaki da wajen mu'amala da su a zamantakewar aure. Yanda har Allah Maɗaukakin sarki ya hana an tamilu kullal mai, ku karkata dukkan karkata ga ɗaya daga cikin matanku, ku kyala wata ta zamanto kal mu'allaka. To wannan kun ga adalci ne a wani iyakantaccen abu, shine akan rayuwar iyali da kula da al'amuran zamantakewa na gida, wato na gida da dangi. To shi ku sha'anin adalci ya fi haka. To shine wannan ayar ta zo ta yi umarni da muminai kan muminai su zamanto masu tsananin tsayuwa akan yin adalci. Domin alƙawam wannan akwai fassara guda biyu. Imma ana nufin wato domin siga ce ta mubalaga, sigar mubalaga ce, isa matuƙa ga alƙiyam, wato sifar qiyam, tsayuwa. Wato ku zamanto masu tsananin tsayuwa, ko kuma ku zamanto masu yawan tsayuwa da adalci. Wato kada ku gaji, duk inda za ku tsaya akan ku yi adalci, ku tsaya ku yi adalci. Saboda haka a dukkan mukamin da kake, kana malami ne, kana wanda aka baka mulki ne, kana uba ne tsakanin 'ya'yanka, mai gida ne tsakanin matansa, wanda aka sanya shi ya alƙalanci ne, ko aka kira shi ya zo ya sulhu, ko aka kira shi aka yi masa tambaya kan ya faɗi a wani abu wanda yake ake neman bayanin hukunci daga gare shi, ko ma dai menene, duk inda ake neman tsayuwa da adalci, to ku zamanto masu tsayuwa da adalci, har ta zamanto alamar ku wannan al'umma. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta wannan al'umma da cewa al'umma ce mai adalci. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Imam al-Bukhari ya ce ai udul, masu adalci. Wannan al'ummar haka aka sifantar da shi da su. Sannan kuma ku zamanto shuhada lillah. Wannan shuhada lillah ɗin nan na zaɓi tafsirin da ya ce habar ne na kunu ɗin nan na biyu. Wato ku zamanto masu tsananin tsayuwa da adalci, ku zamanto masu shaida da gaskiya saboda Allah. Domin in ka ce hal ne, wato ana cewa ma'ana za ka ce kenan ku zamanto masu tsananin tsayuwa da adalci halin kasancewar ku masu shaida saboda Allah. To yayin da kake yin adalci, ta yi kai adalci ba kai shaida ba. Yayin da za ka yi hukunci, musamman da yake an ce alkali ba zai hukunci da iliminsa ba, in dai ba a wajen shaidu ba. In dai ba a wajen shaidu, wajen shaidu ne alkali zai hukunci da iliminsa kan abin da ya sani a kansu na cewa adilai ne ko ba adilai ba. Amma in ba haka ba, alkali baya hukunci da iliminsa. To don haka ayat ta ƙunshi abubuwa guda biyu ne da ake so muminai su kiyaye su. Na ɗaya, hukunci da adalci. Na biyu, yin shaida saboda Allah. Domin yin shaida ba hukunci ba ne, amma yin shaida da gaskiya saboda Allah ita ce take tabbatar da haƙƙi ga mai haƙƙi. Saboda alƙali yana hukunci da shaida ne. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya ƙa'idar alƙalanci, albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankar. Wanda ya zo da ƙara to za a neme shi da ya kawo shaida. Ba a hukunci sai da shaida. To tunda kuwa sai an yi shaida, don haka tabbatar da gaskiya wajen shaida ya zamanto rukuni ne daga cikin rukunan yin hukunci da adalci. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce yin hukunci da adalcin nan da yin shaida da gaskiya, ko da za ku yi ta ne akan kanku, ko da akan kanku za ku yi, haƙƙi ne yake akan kanka, kai hukunci a kanka da cewa eh, wannan haƙƙin ba nawa ba ne, shine kai ikirari ka ce wannan gaskiya ne, wane yana bi na bashi, gaskiya ne, ni ne na faɗi wannan abu. Ku yi haka lillahi, saboda Allah. Wato Allah ya cancanta ku kiyaye haƙƙinsa domin ku yi wannan. To kuma imani da Allah shine kaɗai zai sa mutum ya haka. Al'ummar da ta sifantu da wannan ita ce al'umma da ta fi kowace kiyaye haƙƙin Allah. Da al'ummar musulmi haka take, amma yanzu muka lalace har sai ka ga ana Wato ana tutiya da al'ummar kafirai cewa yanzu in kana neman cika alkawari sai nasara malam, in kana neman amana sai nasara malam. Saboda me? Saboda su sun ɗanɗana, sun ga rashin adalci yadda yake kawo musu. Saboda haka suka ce za su yi adalci ba don Allah ba, don maslahar duniyarsu. Saboda adalci shine yake tabbatar da maslahar duniya da lahira. To mu da muka yi imani da rayuwar da mu sami kyakkyawa a duniya, mu sami kyakkyawa a lahira, mu ne ya kamata a ce mun fi cancanta da tsayawa da wannan adalcin. Amma mu ne muka fi kowa watsi da sha'anin adalci. Yanzu in ka je kotunanmu sai kai kuka. Satin nan da ya wuce, wani bawan Allah ya zo ya yi ma wani mutum aiki. Ɗalibin ilimi ne, yana karatu, ya yi ma wani mutum aiki, mutumin nan ya cinye kuɗin ya hana shi, kuma yana an kai abin wajen shari'a. Kowace kotu aka kai sai a yi ta wasa da hankalinsa, saboda wanda ya ma aiki ɗin yana da kuɗi, yana sayan shari'a. Kiri-kiri haƙƙinsa yana nema ya salwanta. Ana ma jiya akwai lokacin ma da aka juya abin ya nemi ya koma kansa, da shi da ubansa aka kama su aka kulle. To in kana bi irin wannan haka za ka rinka jin abin takaici a ce al'ummar musulmi ce ake irin wannan. To Allah Maɗaukakin sarki ya mana wannan gargaɗi, ya ce mu zamanto masu yawan tsayuwa da adalci, masu shaida da gaskiya, ko da a kanmu ne, ko a kan iyayenmu, ko a kan danginmu. Wato mu zamanto masu faɗar gaskiya. Abdullahi ibn Rawaha, sahibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin ashabul Aqaba wanda suka yi bai'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam al-Aqaba. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Khaibar domin yayi karda don yawan dabinon da aka yi, yadda za a raba tsakanin musulmi, kuma yadda za a kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kai ma Madina, a kuma ware na ƙodagon da Yahudawa suka yi a kansu a basu. Sai suka nemi ya musu rashawa, sai suka nemi su bashi rashawa, a bashi gaisuwa ta aiki, a bashi ladan wato shan wahalar hanya. To ga wannan, domin yayin da zai zo ya yi rabon ya ɗan karkata gare su, ya yi musu muhabati. Sai ya ce wallahi na zo muku daga wajen wanda na fi so a duniya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na zo wajenku ku da na fi ƙi a duniya, ‘yan uwan burrai da alhinzir, amma ƙiyayya ta gare ku ba za ta sa ne muku zalunci ba, ƙiyayyar da nake muku ba za ta sa na ƙi muku adalci ba, zan yi muku kardado daidai yadda take. Da suka ji wannan, da yake sun san gaskiya, sai suka ce ai wannan abin da ka yi shine ya tsayar da halittar sama da ƙasa. Amma da suke so su zamar da shi da duniya. Yahudu kenan, ya san gaskiya ya take, al-maghduba alaihim. To kaga irin wannan shine kai adalci ko da akan kanka ne, ko akan iyayenka ne, ko akan ƴan uwanka ne. Kai har ma ya ce in yakun ghaniyan aw faqiran, in mawadaci ne ko faƙiri ne, to kada ku ƙi yin adalci, fallahu aula bihima, Allah shine yafi cancanta da su. Wato kar ya zamanto mawadaci ne kace wannan haba, ai daga gani in dai har wannan raunannen mutumin ya kai shi ƙara, shine ba shi da gaskiya. Kamar yadda Ibn Ashur a cikin tafsirinsa yake ba da labari, yake cewa ya san wani alƙali in dai aka kai masa qadiyya da ta shafi da ta hada da wani wato wadataccen mutum, to sai ya tsananta masa, don saboda kawai yana ɗauka ba shi da gaskiya. Ko kuma in ya zamanto fakiri ne, ka ɗauka tun da fakiri ne ai ya cancanta a ji tausayinsa, saboda haka yadda za ka kalle shi shine za ka kalle shi akan cewa wannan mai gaskiya ne, saboda ka tausasa masa. Haba, kuna ganin wannan miskini, ai gara mu ɗan sassauta masa. Wanda yake ko da haƙƙin ba nasa ba ne, sai ka kau da kai, wai kai kana jin tausayinsa. To Allah ya ce fallahu aula bihima, Allah ya fi cancanta ku da su. Idan shi mawadaci ne yake azzalimi da za ka yi masa, Allah ya fi cancanta ya masa uƙubar zalunci. Idan shi fakiri ne da kake so ka kyautata masa saboda kana jin tausayinsa, Allah ya fi ka jin tausayinsa. Sai ce fala tattabi'ul hawa, dan haka kada ku bi san rai, wanda ya nuna kan cewa kayi hukunci akan abin da zaka tabbatar ma da kanka maslaha bayan baka da ita, bin san rai ne. Kai hukunci Saboda kyautata ma iyaye bayan ba su da haƙƙi zalunci ne, ko saboda wani ɗan uwa kai hukunci saboda wannan bin san rai ne. To kada ku bi san rai an ta'adilu, ai li an ta'adilu, domin ku yi adalci. Ma'ana in dai kuna so ku yi adalci to kada ku bi san rai. Wanda yake nuna kun san alƙali abu biyu ne suke kai shi ga halaka. Na farko jahilci, na biyu zalunci. Jahilci bai san gaskiya ba sai ya hukunci bisa jahilci. Na biyu kuma ya san gaskiyar sai ya hukunci bisa san rai, ya hana mai haƙƙi haƙƙinsa. To Allah ya ce kada ku bi san rai domin ku yi adalci. Waɗansu suna ƙaddara an a cewa domin akwai harafi, ana ƙaddara harafi wanda aka shafe. To shine malaman tafsiri suke saɓani wani harafi ne. Ko dai ka ce fala tattabi'ul hawa li an ta'dilu, li ajali an ta'dilu, lamu ta'lil. Kada ku bi san rai domin ku yi adalci. Wato in kuna son ku yi adalci to kada ku bi san rai. Ko kuma wala tattabi'ul hawa an ta'dilu, ay an al'adl. Kada ku bi san rai ga barin yin adalci. Wato kada ku bi san rai, san ran da zai sa ku bar yin adalci. Ala ayi halin dai ana nuna san rai shine yake hana mutum yin adalci. Shine Hassan al-Basri yake cewa babban illar alƙalai abu guda uku ne. Na farko bin san rai, na biyu tsoron mutane, na uku a sayar da haƙƙin Allah da duniya, da abun duniya. Shine karɓar rashawa wajen hukunci. Dukkaninsu alƙur'ani ya zo. Amma bin san rai ga wannan ayar da kuma ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haqq wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Da Allah ya ce masa ya hukunci tsakanin mutane, sai ce kada ka bi san rai. In ka bi san rai zai batashe ka daga tafarkin Allah. Sannan abu na biyu kuma tsoron mutane. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfizu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada fala takhshawun nasa wakhshawun wala tashtaru bi ayati thamanan qalila wa man lam yahkum bi ayati wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Yace kada ku ji tsoron Allah, ku ji tsorona. Kun ga na biyun kenan. Na uku wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kada ku sai dan amfani dan kankani a maimakon ayoyina. Wato ga hukuncin Allah, ku karɓi abun duniya, ku canza hukuncin Allah. Idan alkali ya kiyaye wa'annan abubuwan guda uku, to zai shine to abin da zai kai shi zuwa ga tsira kenan. Sannan Allah ta'ala ya ce wa in talu aw tu'ridu fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. A cikin wannan akwai wato hana mutum ya hana haƙƙi, wato talwu ɗin nan daga allayi ne, layyan bi alsinatihim wa inna fariqan minhum, wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitabi. Yalwuna wato karkatar da harshen su. Karkatar a nan wajen wato karkatar da haƙƙi, ku hana mai haƙƙi haƙƙinsa, ku hana, wato ku karkatar da shari'a ko ku karkatar da shaida. Aw tu'ridu, ko ku bijire ku ƙi yin hukuncin. Kai ta cewa mai hukunci je ka dawo, je ka dawo, har ya gaji ya haƙura da haƙƙin nasa. Shine al-i'rab. Ko kuma mai shaida ka ƙi ba da shaida, kana da shaidar amma ka ƙi saboda an riga an saye ka, an baka, an biya. Kun san waɗansu suna yi wajen sayen shari'a din, an san wanda zai yi shaida haƙƙi ya tabbata, sai a je a tittila masa abun duniya. Shine al-i'rab, ya ƙi. Wa in talwu aw tu'ridu, to shine Allah ya yi tahdidi, fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Allah ya kasance mai cikakken sani ne da abin da kuke aikatawa, ba abin da yake buya gare shi. Yayin da ake zama a yi kuskus, a shirya, a yi da daddare bayan kafa ta ɗauke, Allah ya sani. Wato ma'ana kenan Allah zai yi hisabi. Na'am, shikenan mu tsaya nan, shikenan. Tambaya ta farko akan tafsiri ne. Wannan ayar man ya'mal su'an yujza bihi, shin tana da dangantaka da wannan ayar fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara? Akwai bambanci tsakanin ayoyin guda biyu da kuma abin da aka kawo su domin sa. Ita ayar man ya'mal su'an yujza bihi tana nuna sakamako. Allah yana yin sakamako akan Dukkan mummunan da mutum ya aikata zai masa sakamako da ya dace da shi. Ita ku ayar faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara tana nuna kiyaye ayyuka, cewa ba abin da yake buya. Komai mutum yayi an kiyaye shi. Komai mutum yayi an kiyaye shi, kuma za a nuna masa ya gani. Saboda haka ba za a zalunce shi ba. Shine ma'anar wannan, babu zalunci, zai ga abin. To bayan ya gani, to sai kuma wannan aya za ta zo, man ya'mal su'an yujza bihi. Wanda ya aikata mummuna za a yi masa sakayya da wannan mummunan da ya aikata, in ba Allah Maɗaukakin sarki kuma ya yafe masa ba, kamar yadda bayani ya gabata. To sannan ta biyu ya ce akwai bambanci tsakanin shaiɗan da iblis. Eh, akwai bambanci. Shaiɗan sifa ne. Shaiɗan sifa ne na wanda wato ya nisanta daga dukkan alkhairi, wanda yake abin nisantawa daga dukkan alkhairi. Saboda haka iblis shaiɗan ne. Zurriyarsa, kowanne daga cikin zurriyar iblis shaiɗan ne, amma ba iblis ba ne. Shi iblis ɗin ɗaya ne, shi ne wanda shi ne uban aljanu baki ɗaya, shi ne wanda Allah ya girmama shi, ya sa shi tare da mala'iku su sujada ga annabi Adam. Mala'iku aka ce su, amma saboda girmamawa a gare shi, Allah ya ce masa shi ma ya shiga ciki, ya ma Allah, ya kangare ma Allah. To da shi da zurriyarsa kowanne daga cikinsu shaiɗan ne, don abin nisantawa ne daga alkhairi, babu wani alkhairi tare da shaiɗan. Saboda haka ko a iblis shaiɗan ne, amma ba kowane shaiɗan ne ba yake iblis. Akwai shaiɗan, akwai shaiɗanu wanda suke 'ya'yan iblis ne, su ba iblis ɗin ba ne. To sannan wannan ya ce, to ‘yar uwa ce ta ce, ni na kasance ni matar aure ce da 'ya'ya kuma ma'aikaciya. Matsalar da nake fama da ita shine a duk lokacin sallah idan na yi alwala sai na gagara yin sallar, sai na gagara yin sallar har lokacin ta ya wuce. Wani lokacin nakan wuni ba tare da na yi sallah ba, kuma kullum ina yin askar ne safe da na yamma, da yawan hailala da salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda wannan matsala abin yana damuna ƙwarai da gaske, don Allah me mafita? To ai ba mafita, sai dai ki san cewar jinkirta sallah har lokacin ta fita yana daga cikin kaba'irudh dhunub. Duk istighfari da hailala da kike yi nafila ne. Idan kika yi su amma baki sallah ba, ba za su amfane ki ba daga laifin da kika yi ma Allah jalla wa'ala na jinkirta sallah. Sannan daga cikin sallolin nan akwai sallar da idan kika jinkirta ta har rana ta faɗi baki yi ba, Allah zai ɓata ayyukanki baki ɗaya. Ita ce sallar la'asar. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda a cikin sallah, wato ya ce man fatahu salatul asr habita amaluhu, man fatatuhu salatul asr habita amaluhu. Wanda sallar la'asar ta kubce masa, ayyukansa za su ɓaci, ayyukansa sun ɓaci. Saboda haka kada ki, idan sai ki tsaya ki duba ki gani menene yake sa ki gagara yin sallah din, menene yake sa ki gashi har zaki je ki alwala amma ki gagara yin sallah, menene yake sa ki? Shagaltuwa ne da wani abu? In shagaltuwa ne da wani abu, wannan abun zaki maganin sa tun daga tushensa. Kada ki shagalta da wani abu. Ko me aka kawo miki in sallah ne, sai kin yi sallah sannan zaki. Ko kuma ki duba ki gani menene yake sanya ki yawan waswasi ne, zaki ga kan cewa kamar baki da alwalan ne. To in wannan ne sai ki watsar da waswasi din. Alwalar da kika yi ta farko ɗin nan, duk abin da zai zo miki ki watsar da shi, ki sallah da ita. Saboda haka sai kin je ga asalin abin da yake sanya kike gagara yin sallah din, shi zaki je ki fuskanta gaba gadi. Amma ki san cewar baki da uzuri akan ki bar sallah har lokacin ta ya wuce. Mutum in ya bar sallah har muhtarin ta ya wuce, ya zamanto tarikus sala, wanda waɗansu malamai suke ba shi hukuncin cewa ya fita daga cikin musulunci ma. Akwai malamai da suke da wannan mazhabar mai tsanani, shine mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal. Ko kaɗan kada ki wasa da sallah, kada wani abu ya zo ya tsaya tsakaninki da yin sallah akan lokacinta. Kuma kina da yarwar lokaci, amma yayin da ya zamanto ke halinki kenan, kada ki ɗauka akwai yalwar lokaci ɗin. Ki yi sallah a farkon muhtarinta, shine zai sanya ki har ki maganin wannan gagara ɗin, Ki ci ƙarfin wannan shaidanin da yake nema wato ya raba ki da Allah jalla wa ala. Allah ya ƙarfafa ki, Allah ya taimake ki, kuma ki yawaita la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ita ce kalimatu taqwa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta ta da ita. Allah zai ƙarfafa ki ya sauƙaƙe miki samun tsoron Allah jalla wa ala. Allah ya ba mu tsoron Allah baki ɗaya. Allah ya ba mu istiqama akan tafarkinsa. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ya ba mu ikon binta. Allah ya nuna mana ƙarya ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Allah ya sanya mu mu zamanto jagorori ga masu tsoron Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع